Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar kuwa mama ta san me ke ranta, a hankali ta furta, "Kin ga Sana, ba komai ne yasa na kira ki ba sai dai in yi miki gargaɗi." Gargaɗi? Ta maimaita a hankali. Ƙwarar gargaɗi, ina so daga yau ki fita a harkar Sauban. In ma son shi kike, to ki sani shi ba zai aure ki ba. Ki fita a harkarsa tun kafin allura ta tono garma. Ki bar min ɗana don ba zai taɓa auren ki ba in dai ina a raye a duniyan nan. Jin kalaman mama take kamar wata guduma take ƙwala mata a tsakiyar ka. Wannan hukuncin nata yayi tsauri da yawa. Bata tashi rabuwa da shi ba sai da suka yi mugun sabo. Ta riga ta gama mallaka masa zuciyarsa, sannan za ta je ta rabu da shi. Me mama take nufi ne? Tabbas ta fahimci wasu zantukan nata, amma ta kasa fahimtar wasu. Za ta so a ce akwai waɗanda zai mata fashin baƙi akan wannan maganganun nata. Bata ƙarasa tunani ba mama ta katse ta ta hanyar ta faɗin, "Ki tashi ki tafi, shine maganar dama, amma ki tabbatar kin fita daga rayuwar Sauban." Jiri ta ji yana so ya kwashe ta. Bayan ta miƙe, hakan ya sa ta tsaya ta nutsu, sannan ta nemi hanyar fita ta fice. Afra da ke tsaye bakin kicin ta fito, "Haba mama, me Sana ta yi ne da ba kya son ta don Allah? Kuma ba kya son haɗin ta da yayi Sauban?" To sannu uwata, tunda ke kika haife ni ai dole ki tsitsiye ni in faɗa miki dalili ko? Afra da idanunta suka cicciko da hawaye sosai ta ce, "Mama, don Allah ki bar yayi Sauban da Sana, wallahi suna ƙaunar junansu." Wani wawan duka mama ta kawo mata. "Za ki min shiru ko sai na fasa bakin rashin kunya? Shashashar banza wadda bata san me take ba. Ki sake min wata magana akan wawuyar yarinyar can, za ki ga yadda zan yi da ke. In baki shiga hankalinki ba, ni nan zan shigar da ke." Ta rasa gane me ke mata daɗi. Me ta yi wa mama ne haka da bata so ta auri ɗanta? Menene aibinta? Don suna soyayya da shi shine kawai wani laifi ne a ciki? Wayarta da ke kan side drawer ne ta yi ƙara. Ta juya kana tana duba mai kira. Sauban ɗin ne kamar yadda ta yi tsammani, don ba shi ne ke kiransa na farko a lokacin ba. Nan ma dai sharewa ta yi kamar bata gani ba. Daga ƙarshe ma da ya dame ta sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta kwanta tana red blanket. Wasa-wasa ta fara fita harkar Sauban ɗin, kiranta ya yi a waya ba ta ɗagawa. Haka messages ɗin ya yi mata babu reply. Sannan ta guji duk wata hanya da za ta haɗa ta da shi. Duk kuwa sanda ta ga suna shirin haɗuwa, to fa za ta kawo uzuri da zai sa ta kauce wa haɗuwar tasu. Yau Juma'a, gaba ɗayansu suna babban falon kamar yadda suka saba lunch a nan duk ranar Juma'a. Sai dai waɗanda suke uzuri ne kaɗai ba sa nan. Sai yanzu Sauban ya samu damar shigowa ɗakin saboda yanzu ya dawo daga court. Ya je ya yi wanka, so yake ya haɗu da Sana, ba don haka ba da babu abin da zai kawo shi sai dai ya kwanta ya huta. Kujera ya ja ya zauna, aka yi sa'a wadda take facing nata ne. Bayan ya gaida manyan da ke cikin ɗakin. Gaba ɗaya sai ta kasa sukuni, kawai caccakula abinci take da spoon ɗin kuwa Sauban kallon ta kawai yake, yayin da ta ga gefen gogon nasu yana ankare da su duk wani motsi nasu. Baya ta yi da kujera ta miƙe. Baffa da ke goge hannunsa da tissue ya ce, "Amaryata, ba dai har kin ƙoshi ba?" "Eh Baffa, dama bana jin yunwa ne," ta faɗa tana ƙaƙalo murmushi, sannan ta yi wuf ta fice daga ɗakin. Sauban ya bi ta da kallo yana mamakin wannan canzawar tata. Shi kuwa Arman wani sanyi ya ji yana ratsa shi har sai da ya saki wani murmushi wanda ya ƙara wa kyakkyawar fuskar ta kyawun gani. Yana shiga ɗaki ta faɗa kan gado, zuciyarta tana wani irin harbawa. Kwanciya ta yi ruf da ciki tana tunane-tunane barkatai. Mintuna kaɗan ta ji wayarta ta yi ƙara, alamar shigowar saƙo. Kamar kar ta duba, sai kamar ta ji tana so ta duba. Hakan ne ya sanya ta janyo wayar ta duba, saƙon Sauban ne ya shigo wayar tata kamar haka: "Please kar ki hukunta ni akan laifin da ban san na yi ba. Idan na miki wani abu, ki taimaka ki faɗa min kafin zuciyata ta samu matsala. Rashin ji daga gare ki ba ƙaramin illata yake wa zuciyata ba, please." Ta karanta ta maimaita har sai da ta ji hawaye na shirin zubo mata, sannan ta jefar da wayar ta koma kwanciyarta. Ta rasa gane mecece mafita. Mahaifiyarta ce ta rabu da shi, ta raba ta da shi. Ba za ta aura mata ɗa ba, to menene amfanin ya fi kamata ta yi? Rabuwa da shi ɗin ita ce kawai mafita. Tana nan har ta tashi ta yi alwala tana karatu aka turo ƙofar ɗakin. Sai ta kai ƙarshen ayar sannan ta amsa sallama tana juyawa.
Ɗinta ta saka. Afra ce da Amra suka ƙaraso suka zauna gefen gado. Murmushi ne ya suɓuce mata, su ma suka mayar mata. Afra ce ta fara magana, "Yaya Sauban ne ya aiko mu." Gyara zama tayi tana kallon su ba tare da ta ce komai ba. Afra ta ci gaba da faɗin, "Ba sai ki faɗa mai komai ba, bana buƙatar ji dan na san komai. Duk abin da ya faru na sani. Kin ga Sana, ba fa mama ce za ta aurar da Yaya Sauban ba. Ke ina ruwanki in dai kina son shi? Don Allah ki daina wahalar da yaya," in ji Amra. Dariya duk suka yi kafin Amra ta ɗora da faɗin, "Sana, wallahi ba ruwan Yaya Sauban, shi bai ma san abin da ya faru ba. Ke ce dai kike neman ɗora masa laifi kuma kike wahalar masa da zuciya." "To na ji, na ji, duk kun wani kalallame ni wai ni za ku yaudara." "Ke dalla, yaudara ce ba yaudara ba ce, wallahi Yaya Sauban ne ya aiko mu da kansa." Afra ta katse ta ta hanyar faɗin haka. Ke da to kar ku damu, insha Allah zan duba, sannan ta faɗa tana janyo Ƙur'ani tana ajiye kan durowa. To shikenan, na ji, na ji, ba damuwa. Afra ta kalle ta. What? Me nufinki? Kin ga, just take your phone ki kira shi. Harara Sana ta watsa mata. Ki ji mu da mata, sai miki ake. Ba zan kira ba. Yanzu dai kin ga karatu nake, in na gama insha Allah zan kira. To shikenan, suka faɗa a tare suna miƙewa. Fitawarsa kenan daga ɗakin ta ta ga mama na shirin hayewa step, yayin da shi kuma yake zaune kan kujera, riƙe da remote control a hannunsa. Zuwa ta nufin komawa ɗakin ta. "Baby." Cak ta tsaya tana mamaki. Shin baby ne ya kira ta da kansa ko kuwa dai kunnenta ne bai ji mata daidai ba? Don ita rabon da ta ji ya kira sunanta har ta manta. Bata ƙarasa tunani ba ta sake juyawa muryarsa, "Baby." Ba tare da ta sani ba ta juyo tana kallon sa, shi ɗin ma ita yake kallo. "Zo," ya faɗa a gajarce. Ba musu ta ƙaraso a hankali kamar wata mara lakka a jiki, ta nemi ƙasan kujera ta zauna ba tare da ta ce komai ba. Murmushin gefen baki yayi kafin a hankali ya furta, "Wai me baby yayi mini? Wai me baby yayi ne aka daina kula shi?" Bata ce komai ba, haka kuma bata ɗaga ido ta kalle sa ba, sai ma kafet kawai da take kalla. Wani murmushi ya saki yana shafe sajensa sannan ya ce, To. Wani murmushi ya yi ya saki yana shafa sajen gefensa ya ce, "To, na san me baby ya miki, amma ina mai baki haƙuri, kin ji ƙanwata." Mu kasance a na 16.